Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 27. Matsowa gwagwate za ta kama hannuna, na janye kai kai, kowa ma so yake ya taɓa ni, amma na ƙi yadda. Iyo kuwa kuka kawai take, tana a zuwa a kira mata Alhaji Baffa. Zamewa ya Usaina ta ɗauko wayarta ta yi ta kira. Ba jimawa tana ringing aka ɗaga. "Hello Usaina." Fashewa ta yi da kuka, nan da nan hankalinsa ya tashi. "Lafiya Usaina? Ka zo kawai," ta ce ta kashe wayar. Habib ne ya kalle shi. "Lafiya dai?" ya faɗa yana gyara fakin a cikin gidan. Dama sun shigo a tare suka fito. Bin gidan suka yi da kallo ganin yadda aka taru waje ɗaya. Ya mabaruka ce ta gansu, ta zo ta kama hannunsu ta jawo su har gaba inda nake. Kuka nake ban daina ba. Yaro mata zagayo ta ɗaga masa kaina. Fuska ta yi jige-jige da hawaye, wani irin dam ya ji. Nan da nan wani farin ciki ya lulluɓe shi. Haka ma Habib da kansa ya ƙaraso inda nake, zai kama hannuna, na makala kafaɗa na matsa baya. Duk bin su da kallo nake, amma ban san su ba, ban san su ba. Gashi sun ruɗa ni, sai miƙo min hannu suke. Habu ne ya ƙaraso. "Yallaɓai, ƙanwata ce ba ta da lafiya ne." Lumshe ido ya, dama ya fahimci hakan tuni. Habib ne ya ce, "Abubakar, wannan kanwar kace da gaske?" "A yallaɓai, tsintar da na ita ce wadda na saida mashin ɗin nan na biya mata kuɗin magani." Gaba ɗaya zuba masa ido akai, ba ma babban yaya ba, ma kamar babban yaya yana neman wani abu a fuskarsa. Habib ne ya matso ya kama hannunsa. "Dama akan wannan ka sha wannan wahalar kuma ka jure." Kai ya ɗaga. "Eh, ai sanda na ganta na ji tausayinta ne. In ka ganta a sannan ba za ka ɗauka mutum bace, dan har fafur jikinta yake." Rungume sa Habib yayi. "Mun gode Abubakar." Dagowa ya, "Ban gane ba yallaɓai." Nuna ne, "Wannan ai matar oganka ce, yar nan gidan ce, sace ta aka yi." Salati Abubakar yana kallon ummansa, kai ta daga masa. Murmushin farin ciki ya matso yana kama hannunta, yana kama hannuna. "Babban yaya, ka yi haƙuri yallaɓai, dama ita ce wacce kake nema. Ai ban sani ba, tare ban sani ba, tare da ta daɗe a wurinmu tun wancan lokacin ina police station. Ta ma yi sati 6 a gidanmu, sai dai ba ta da lafiya. Kar ka yafe wa wanda ya mata haka. Koken aka yi ta saka mata, ana mata allurar sa, shine ya birkita mata kwakwalwarta. An ce na kai ta ƙasar waje tun sanda aka sallame ta a asibiti, amma ba da hali shi yasa ban kai ta ba." Kafadar sai dafa. "Ban san ma me zan ce muku ba Abubakar. Na ma rasa da wani baki zan maka magana, ko na ma godiya, ko na jajanta maka wahalar da ka sha a kanta. Amma I promise you sai ka yi dariya a rayuwarka, kuma ƙasar waje za a kai ta. Ka tabbata kafar da kafarka, tabbas kai ne dan uwan Nana na gaskiya, ba taron mu nan ba." Murmushi yayi sanda taron yan gidan suka yi da godiya. Haka ma Umma nan aka ja ta ciki, amma na ki sakinta a can ma da za ta zauna, ina manne da ita. Kowa ka kalla cikin farin ciki yake. Haka na ji, haka ina ji da ana ji da ni kamar a haɗiye ni. Inda aka bar su nan Habu ya ce, "Ka bi a sannu oga, za ta zo inda kake." Wani musulmin murmushi wanda sai da Habib ya sara masa yana dariya. Duban sai a gayance ya ce, "Za ta zo wuri na ma kuwa? Yanzu ku shiga mota mu je wani wuri." A haka a take suka wuce. Habu ke jan motar. Hajara kuwa ai ina kamar mahaukaciya, ita da yan uwanta suka koma ciki a gaba suka sa ta, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, ita dai sai kuka take. Shikenan annoba ta dawo. Yayin da ta ce, "Yanzu waɗannan mutanen za su zama masu kuɗi, wanda ya shekara 30 ma ba zai kai su tarawa ba." Karamar kanwar su ta ce, "Wallahi kuwa, ina ma ni ce na samo ta, wayyo." Daka mata duka Hajara ta, "Da ke kika samo ta da kashe ki zan yi." Baki na tura gaba. "Akan me za ta kashe ni? Ai ko ban kawo ta ba, gashi nan masu kashin arziki sun kawo ta." Ta miƙe ta ɗauki yar suwagarta ta yi tafiyar ta. Haƙuri suka ci gaba da bata, suna faɗar ba sanya baki ga mahaukaciya bace. Shiru shiru sauri ta sauri shiru ta. Auku dama can kallon mai hankali kuke mata, to wallahi wannan aljanar yarinyar ba hauka ba ne. Ko ma me take kina mata makirci, za ta kulla miki murmura. Ni fa har yanzu ban manta sharrin da ta kulla min ba, na sha shakar mutuwa. Dariya suka yi, amma dai duk da haka ana ta ki ka zaki mata da kanta za ta ƙara guduwa. Ta yarda da maganganunsu, don haka ta ɗau ɗamara dafa ni cikin ruwan
sanyi. Su mama sun rasa ina za su sa kansu dan daɗi. Haka ma Alhaji Baffa ya zo ya yi murna. Daga haka gidan suna ya ƙara ɗaukar mutane bila adadin. Kankace mai jikina ya ɗume da zafi, sai karkarwa nake yi. Mama nake su mama Umma, su mama Umma ta faɗa mana. Anti mama ta ce haka, na anti mama ta ce haka take in aka takura mata, bari a bata magani. Da dabara haka ban na sha, amma a ankara nake da kowa, ko me za su yi ina kallon su, kar a taɓa ni. Basu jima da fita ba sai ya ce su kai ni shi inda ake sai da nama. Ai ko Habu me zai yi in ba dariya ba?
Oga, ka ce dama halinta ne cin nama. Au tana muku ne sosai ma kuwa, ai yanzu har mu ta koya mana in ba mu ci nama ba hankalinmu baya kwanciya. Ita ko batawa shinkafa loma uku ta ƙoshi sai nama. Dan a sanda ta fara na tashi daga Habu mai adaidaita na koma Abubakar ma'aikaci. Ai ina ga wata rana sai dai na karɓo bashi. Ci fa take ba wai lasa ba. Dariya suka yi wacce rabonsu da ita sun manta. Nama kuwa aka siyo mai yawa dan sai da suka siye shi aka musu take away. Abin dariya yau a ga wata jaraba take away din nama a gidan suna. Sanda suka shigo unguwar ana magariba, dan haka sallah suka yi sannan suka shigo gidan, bakin shi ɗauke da addu'a Allah ya sa na yarda da shi. Sanda aka yi kiran sallah ɗakin antin mama aka kai mu. Umma sai mamakin girman ko ina na gidan take, da ƙyar ta sa ni alwala ana koya min sallar ina yi. Abin da ya sa antin mama fashewa da kuka kenan. Da ƙyar Umma ta sa ta yi shiru, amma ba abin da take yi sai kallo na. Dukkan su suka shigo gidan har ɗakin antin mama. Ina ganin su na taho wajen Habu ina mika hannu, kafara ta ya ɗaga yana taɓa baki, sannan ya min alamar da babu. Umma na kalla na hau nuna mata shi, haƙuri ta bani da hannu da mamaki. Babban yaya ce ba ta magana ne? Umma ce ta ce tana yi, amma sai ta san abu sosai take magana a kansa. Kai ya ɗaga yana ƙara zuba ido yadda na rame sosai. Hannunsa ya kai ya kama nawa kamar an tsira min allura ne maza da janye ina nuna wa Habu shi, ki bi shi zai baki nama da yawa ya siyo miki. Sauran kai duba na bayansa na ga wayan, sannan na kalli fuskarsa. Murmushi ya min, kin sanni ne? Ido na sosa, sannan na kalle shi na daga kai, a ina kika sanni? Cikin bazata suka ta ce kana zuwa in ina bacci ka ce zaka tafi da ni Indiya, sannan ɗazuma muna zuwa gidan nan kai ta kira na da hannu da hannu har na je wani ɗaki, a nan wata jarababbiyar mata ta yi min ihu. Saurin tashi Umma ta saboda mamaki, shi ma Habu mamakin yake. Su kuwa antin mama da Habib ba su yi mamaki ba, dan su ko a da bana wa kowa magana sai shi. In ya zo zan masa. Kai ya ɗaga ya ce kina son wannan ɗakin? Da saurin ɗaga kai, to zo mu je na kai ki. Juyawa dai na kalli Umma ta ɗagan kai, haka ma Habu na bi sai na bi shi. Mun juya Habu ya ce kar wanda ya mata magana, oga ana tanka mata za ta fasa bin ka wallahi. Dariya suka yi nan ya kamo hannuna muka fito. Duk wanda na magana sai ya kada masa kai sai mutum ya fasa. Ni ko tsoron su ma nake ji. Har ƙofar falon muka je ya tura ya shiga yana riƙe da hannuna. Matar ɗazu mai ihu na gani, da sauri na ƙwace hannuna na kanta da azama ta miƙe, ina zuwa na ture ta ta faɗa kujerar. Muguwa mai ihu. Sauran riƙoniya ina mamaki, wato faɗan mu a jini yake kenan sai yau ya shaida. Ita kuwa mamaki ne kama ta ganin ba tsoro ko ɗaya a idona mata a idona ma haka. Hannu ya ɗaga mata ya ja ni zuwa ɗakin. Ƙara kallon ɗakin ne na yi dariya har haƙurana suka bayyana a gabana. Ya tsaya na kalle shi sosai kamar na san shi, sai kuma na tuna mafarki na sai na bar shi a nan na san shi. Kama hannuna ya zuwa bakin gado ya zaunar da ni, sai bin sa da kallo nake. Dan Indiya ne shi ma nake faɗa a raina. Kayan da na watsar ya kwashe ya share wurin, sannan ya zo gabana ya duka a gwiwarsa a ƙasa. Za ki kwana a nan ɗakin? Ɗakin na kalla, sannan na kalle shi, kai na girgiza alamar a'a. Me yasa? Ba na son mai ihu. Ai ba za ta ƙara miki ihu ba. Murmushi ne, za ka rama min in ta min ihu sosai ba kuwa nana ta. Bakinsa na kalla ne dariya. Dama ka san sunana? A sunan ki Nana. Kai na ɗaga masa, ya murmushi yana ɗaga hannuna ya ɗora akan kirjinsa. Nana rayuwa ta ce, Nana rayuwa ta ce ki. Zaro ido ne na nuna kaina da sauri ya ɗaga kansa, ya fahimci na gane me ya ce. Murmushi ne na ɗora kaina akan hannunsa, shafa kaina yana ɗago ni. Mu je ki faɗa wa ummanki zaki zauna da ni. Tashi ne da sauri, shi ma ya miƙe yana riƙe ni muka fito tare. Wajen da na ga mai ihu na kalla bata nan, sai dai murmushi. Su Umma har sun fito ne maza na tafi wurinta ina mata magana da hannu. Dariya ta yi, wato kin ga mijinki shine zaki guje ni ko? Kai na daga mata alamar eh. Kawai suka yi dariya. Nan ta juya tana masa magana yana amsawa, sannan suka shiga mota sai da aka janye ni sannan suka tafi. Wannan matar da na yi sallah a ɗakin ta ne na ga ta zo ta kama hannuna da kanta ta min wanka, sannan ta sa min kaya masu kyau a gaban madubi ta tsaida ni. Kallar min kanki a nan dan Allah ki tuna ni. Murmushi na mata na koma bayan ta na kwanta. A jiya zuciya ta, Allah ya isa wanda ya cutar da ke diyata. Wani babban mutum ne ya shigo, da sauri na nufi wurinsa ina dariya. Ya sha mamaki dan an faɗa masa komai, amma hakan da nai sai na burge shi. Hannunsa na kama ina nuna masa jikina. Kaina ya dafa, kin yi kyau nanata. Murmushi ne dan murna, shi ma ya san sunana. Ba jimawa sai ga wannan na ɗazun ya dawo da azama na tafi wurinsa ina miƙa masa hannu. Girgiza kai, zo mu je ɗakin ɗazu na baki. Da sauri na shiga gaba, mayafi ma da ƙyar ya sa mai, sannan muka fito. Muna shiga.
Na fara raba ido, ban ga mai ihu ba har ɗaki ɗazu ya kai ni. Gadon na cire na haye gadon, girmansa da yadda yake da kyau shine yake burge ni. Shafa shi na shiga yi ina dariya. Table ya janyo ya ajiye min take away masu yawa. Matsowa ne ya duka ya buɗe ya miko min. Da sauri na karɓa ina kallon shi. Kaina na nuna, ya ɗaga min kai. Da sauri na fara ci, shi kuma na ga ya shiga wata ƙofa yana ciki. Na cinye, na fara raba ido, sai hawaye shar fitowa daga wajen yana kai idonsa kaina. Da sauri ya ƙaraso yana kama hannuna. Menene na kike kuka? Kwano na nuna masa. Murmushi ya, kin cinye baki koshi ba ko? Ai ba kuka zaki ba, wannan da naki ne, da sai ki ɗauka ki ci. Kafara na makalle, sai ya ɗauka wani ya buɗe ya bani. Kin karɓa ne sai baki da na buɗe masa, wato ya bani. Zaunar da ni ya ci gaba da bani ina ci, sai da na kuma cinyewa sannan ya ɗauko wani ya buɗe. Karba nai na lebo na kai bakinsa. Kai na kaɗa masa, ya buɗe nashi, na buɗe na bashi ya ci. Murmushi ne na ƙara ɗebowa na bashi. Da haka da haka sai da ya cinye, ni ma na ƙara ɗaukowa na bashi ya cinye. Waige waige na fara yi, ya shiga bina da kallo. Sakowa ne zan fita, ya taso ya riƙe ni. Ina zaki? Ruwa. Dawowa ya da ni, sannan ya ɗauko ruwa da lemu ya buɗe min murfi ya miƙo mini. Karɓa ne, maimakon na sha sai na nufi bakinsa da shi. Au, ashe ni zan sha. Kai na ɗaga sha ya har lemun, sannan ya ban na sha. Hannuna ya kama, zo mu je ki wanke bakinki. Bin shi ne da kansa ya min, sannan muka fito. A bakin gadon ya zaunar da ni yana kama gashi na ya ɗaure. Kwanta ko? Kallon wurin ne na kwanta a hankali kamar mai tsoron wani abu. Daga yanayin kwanciyar zaka san a tsorace nake. Wani irin ɓacin rai da tausayi ne ya taso masa. Bargo ya ja ya lulluɓe ni, na zauna yana shafa kaina. Lumshe ido ne amma me kamar saukar arat na ji muryar wata tana ihu, sannu bawan mace, to ina jiran ka, ka zo ka zo ka wani tare a nan. Dago kai yayi yana mata wani bahagon kallo. Na zo na miki mi? Aike da ni sai inna na ta warke, sai inna na ta warke. Sannan cikin magana da ƙarfi tace, in ka isa shegiya nake. Habib, a da da bata nan ma baka kula ni ba, shine yanzu ma ba za ka kula ni ba. A fusace na watsar da bargon, na tashi tsaye akan gadon, idanuwa na watsa mata, muguwa muguwa mai ihu kawai. Saurin shiru tai, a ranta tana cewa wai wannan yarinyar me take nufi ne? Kar dai ta manta kowa banda ni. Durowa ne na yo kanta, ya taso ya riƙe ni a jikinsa na kwanta. Muguwa muguwa, kaina ya shiga shafawa yana hanya ya nuna mata. A jiki a sabule ta fita, amma ranta kamar ana zuba mata wuta. Da dabara ya ja ni ya kwantar da ni yana min addu'a. Rufe ido na, ba jimawa na bacci. Bai bi ta kanta ba, kawai ya kwanta a bayana, amma bai kai ko hannunsa jikina ba. Asubar fara dama yake tashi, yanzu ma hakan ne, amma bai tashe ni ba sai bayan sallar asuba. Shi ya koya min na yi. Sannan na kwanta a wurin can na miƙe ina waige-waige, na dafa ciki na. Tasowa yayi inda nake, menene abinci ko? Kai na daga, kai na kada, toilet ya kai ni. Kin iya wanka? Kai na daga masa. Fita wai ya bar ni in yi wanka. Wani abu na gani yana lilo, na janyo shi na masa sai ga na matsa sai ga ruwa. Dariya na shiga yi, na fara fesawa jikina ina tsalle. Ji shirin yayi yawa, ya buɗe ya shigo, baki ya dafe ganin yadda na ban ɗakin wanka nawa kaina jarab har kayan jikina. Ƙarasowa ya karɓa, abin Allah ya so ba ruwan sanyi ba ne kuma ba na zafi ba ne. Tsayawa ya a gabana yana kallo na, kayan sun manne min a jiki. Kawai da kansa yayi, sannan ya fara zare min kayan, sai da ya tuɓe ni tas, sannan ya kunna ta ya fara zuba min ruwan da har na ɓata rai dan ya ƙwace nan ya ƙwace. Ina wasa na da kansa ya min wanka, sannan ya maido na ɗona a babban toilet, mai ya shafa mini, sannan ya sa min doguwar riga mai kyau da gyalenta. Hannuna ya kama muka fito. Mai ihu da wata na gani ban ko kalle ta ba. Shi ma haka sai da ya kai ni ɗayan gidan, sannan ya taho ya bar ni can. Da yake ina son matar, ban mata kuka ba, sai dai duk inda ta girma ina binta tun tana in zauna har ta bar ni ko me nai kuma ta yi dariya. Da mutane da yawa a gidan kuma suna ta ja na jikinsu, wasu na kula, wasu na kula wasu, wasu na kula su, wasu ba na kula su, wasu ba zan kula su ba, amma sun ji daɗin yadda na yarda da su. Bana son bana nuna musu iskancin nawa. Ko da ya koma faɗa suka yi mata, faɗa suka yi mata tas, sannan ya shirya ya fita. Habu ne ya zo yana tambayarsa kanwarsa, ya ce tana ina? Umma ta dariya ya ce kanwarsa ya ce tana ina? Umma dariya ta, ai Umma ba Umma da Abba jiya kamar marayu haka suka zama. Allah sarki, ba dan Nana da aure ba ai da bar muku ita zan yi. Ba komai oga, za mu je wajen likitan ko dan na masa magana jiya. Oke, to mu je. Ina Habib? Dan ya riga ni shigowa ban gan shi ba, ina ga yana hanyar fita. Mu je, in mun gan shi sai mu wuce kawai. Tare duk suka je. A nan likitan ya ba su file din shi, file din shi kuma ya kira wanda zai je Indiya, sannan aka tura masa details ɗin. Ya ce in ya duba zai kira shi sallama, Kira shi. Sallama suka yi da likitan, sannan suka wuce kamfani. A hannun mutanen gidan na wuni, suna kula da ni su komai, suna kula da ni komai su bani su ce na ci. Bayan la'asar ya dawo, nan ya shigo kai tsaye. Ina kwance a falo, kaina ba dan kwali. Wata da na ji suna kira da Ruma ita ce ta mun, sai wata Amina na ji ana ce mata Mai Jego. Da ita muka fita shiri dan nama take ta bani ina ci. Ita kuma wata tsohuwa bini bini ta kawo wani abu mai duhu a leda ta ce wai na shanye. Ina sha ne kawai saboda ina ƙaunarta, ban san dalili ba. Yana shigowa na tashi da gudu na fada jikin shi, cikin farin ciki ya rungume ni. Nanata dago kaina ne na kama hannunsa na kai shi wurin mai jaririn nan, na nuna ta, ina son wannan. Da sauri ta miƙe ta rungume ni. Ai da haka duk zaki so mu yar uwa, dukkan mu dangin ki ne. Sauran da ta nuna na kalla, sannan na kalla Habib, kura masa ido ne sosai, sai na ji juwa da sauri ya riƙe ni. Ki daina zafafa tunani, zaki shiga wata matsalar. Zaunar da ni yayi, aka kawo ruwa ya bani na sha, sannan ya kalli Habib. Dan uwa, tafiya fa bata ganka ba, da alama kai take son tunawa. Anya ko zaka tafi? Matsowa ya dafa shi. Ba inda zani dan uwa, na yi magana an ban wata 6, an ban wata 6 ne dama, kuma yanzu wata na 3 ne. Tashi ya rungume shi, ni kuma na zuba musu ido. Janyewa nan ina kallon mai jaririn nan, sannan na nuna mata su. Su waye waɗannan? Matsowa ta kama hannuna. Waɗannan yan uwana ne na jini. Wannan shi yayan, wannan shi yayana ne, wannan kuma shine mijinki. Mijina, na maimaita. Kai ta ɗaga mini, ta ja baya ta ɗauko yaron ta ɗora min a jiki. Shi wannan yaron kina son shi? Da sauri na kaɗa kai. To ni ma ina da miji, shi yasa na same shi. Rike ɗan nai, sannan na yi dariya na tashi na kai masa yaron. Kana so kai ma? Cikin murmushi ya kaɗa kai. Ina so sosai. A bazata suka ji na ce, ka ce ta ba mu tun da kai ne miji. Ba shiri suka kwashe da dariya dan sun gane me zan faɗa. Wata yar babba ta taso ta karɓi jaririn tana dariya. Ci kwalar mijinki yau ɗin nan ya nemo miki naki. Da sauri na kalle ta ina girgiza kai, ita ma kai ta girgiza. Sai kawai na kwashe da dariya, na ce na je na kama hannun shi zuwa hanyar fita. Juyawa ya kalle su suka kwashe da dariya, kai ya kada. Kun san fa halinta ba tun yau ba, bata iya naci, bata iya naci ba, kuma kun san matsalar da take ciki. Wadda ta yi maganar ɗazu ce ta ƙaraso. Kar ka damu bros, ai wannan ba matsala ba ce, a koda yaushe tana iya kaucewa, kuma wannan halin da take ciki in kana nuna mata soyayya shine za ta makale maka, ba za ta yarda da kowa ba sai kai. Haka ne kuma haka ne suka haɗa baki suna faɗa. Bai ce kala bai ja hannuna yana min yana sa min hijabi da suka bashi muka fito. Ban kula kowa ba, ya ɗauki hanyar da muka zo ɗazu. Tun daga wajen part ɗin kake jin tashin kiɗa. Ina ga ka shiga ciki. Kunne na nake dafewa, sai ya tsaya yana canza hanyar daga shiga nan ya nufi wata hanyar. Wani katon gini ya isa, an gewaye shi da shuke shuke, wurin a gyare yake tsaf, sai kamshin flowers ke tashi. Kofar shiga ya buɗe, yana riƙe da ni muka shiga har tsakiyar falon. Bin ko ina da kallo na shiga yi, jiri nake ji, sai na daure a kan kujera ya zaunar da ni. Yana sunkuyawa a gabana, hannuwansa ya riƙe. Ki zauna a nan, kar ki je ko ina, bari na kunna miki kallo, amma ba a TV ba, kar su baki tsoro. Zan je na ɗauko miki kayanki, mu kwanan mu a nan ko a bar mai ihu ita kaɗai. Da sauri na girgiza kai ina dariya. Ya tashi ya ɗauko laptop ya kunna kallon ya aje, sannan ya fita. Bai jima da fita ba abin da ya kunna ya mutu. Dama ita wannan ita dan wannan a gidan Umma Habu yana da ita yana bani. Da danna sake kunna wani nai bai mun ba, na canza. Haka nai ta kunna kunne. Wata ƙofa na gani a buɗe, tashi ne na shiga ɗakin. Bugawa buga wa kaina yayi wani hoto na gani ana min murmushi. Ga hoton na isa, ina kai hannuna sai ya ɓace ya ƙara komawa wani bangon. Bin sa nayi haka ya ta mini, kuma sai na maida abin wasa. Wata laptop din na gani ta yi datti, ɗaukowa ne, bari na kunna wannan, waccan ba kallo a ciki. Da kai na kunna, sai wani bidiyo ya fara. Ni ce da wani mutum, na sunkuyar da kaina, shi kuma yana murmushi. Sai ya fara magana na da sauri na ji cikin kaina ya amsa. Nan da nan na ji wani irin zafi ya rufe min jiki. Kalle ni mana, haba uwata. Da sauri na kalli laptop ɗin. Abba na ji baki na ya faɗa. Miƙewa ne da hanzari, kaina yana juyawa, ina kallon inda nake cike da mamaki. Na kalli kaina, ba kayan da na sani ba, kayan da na san shi da su ba ne. Zama ne na jawo laptop. Abba, Abba, na faɗa ina fashewa da kuka. Na tuna komai yanzu. Ci gaba da kallo na nan ina gada kai kamar a sannan yake magana da ni. Abba, maganar ka ta zama gaskiya, gashi har losing memory na yi. Sai kuma na yi murmushi. Allah sarki Umma da Habu, duk na tuna komai komai. Tashi ne na mai da laptop din, zan fito a ɗakin cikin doki sai na ji a cikin.
Ji na a cikin an ce, "Ke, sai ki nuna wa mutane kin warke. Ai wannan wata dama da hanya Allah ya baki dan ki cika wa Abba alƙawarinsa." Cak na tsaya ina faɗin, "Haka ne fa, amma za a sha iskanci." Sai na kwashe da dariya na koma inda nake, na kunna abin da ya kunna, na ci gaba da kallo, sai nishaɗi nake ji a cikin kaina. Ko ina mutanen Morocco, Allah dai ya sa jakin can bai kashe Aisha ba, dan ba shi da imani. Motsi na jiyo za a shigo, na yi maza na tuɓe rigata daga ni sai bra, na kwanta ina kulla ido ne kamar na gaji, na yi bacci ne. Dan ya fi awa 2 da fita, yanzu ma kiran sallah ake. Da kaya da yawa ya shigo, tedi ɗin tedi ɗima ɗima kamar mutum, ga 'yar tsana katuwa mai bahu. Wata katuwar dariya ce ta zo mini, na sauran haɗewa, wai ɗimemiya da ni a kawo min waɗannan abubuwan. Wato dai na zama yarinyar da gaske ake nufi. Aiko za ku ga aikin yarinta kace-kace, musamman mai ihu.